أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko muna kara godewa Allah madaukakin sarki, muna yabansa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna tuba zuwa gare shi. Lalle wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, ya Allah ka shirye mu. Wanda kuma aka batar da shi babu mai shiryar da shi, Allah ya kiyaye mu da bata. Muna kara shi da cewa babu abin bautawa da gaskiya face Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Muna kuma kara shi da cewa annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawarsa ne kuma manzonsa ne. Siran Allah da amincin Allah da albarkun Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabansa da tabi'ai da dukkan waɗanda suka iman da Allah da kyautayi har zuwa tashi alkiyama. Da fatan Ubangijin Allah ya sa muna cikin bayinsa masu iman da shi kuma masu bin tafarki annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aseda nka Tweaduampɔn Onyankopɔn, Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn baako pɛ a yɛsom no. Onyankopɔn biara nni baabiara a yɛsom no nya ɛho mfasoɔ gye Nyankopɔn baako pɛ. Ɔbɔɔ ɔsoro ne asase, ɔbɔɔ adeɛ, ɔbɔɔ mu nneɛma nyinara. Yɛda no ase wɔ saa mmerɛ yi, dɔnhwere yi a yɛwɔ mu yi. Aseda na yɛde ma no wɔ nea wayɛ ama yɛn. Yɛda no ase wɔ saa mmerɛ yi, tebea a yɛwɔ mu wɔ kwanuasa nyinaa mu.
Bayan haka, ya ku jama'a, ya ku masu kallonmu daga Hijira TV, babu shakka muna cikin wato wata Ramadan. Wata Ramadan kuma wata ne mai albarka wanda daga cikinsa akwai karatu masu dama. Idan muka dubi cikin Alkur'ani, Ubangiji Allah yana gaya mana cewa, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Allah ke ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Ubangiji Allah ya wajabta muku da yin azumi kamar yadda ya wajabta waɗanda suka shuɗe gabaninku domin ku samu tsoron Allah. Ubangiji Allah yana nufin mu da mu yi azumi domin mu samu tsoron Allah. Akan haka yasa za mu zance ne game da manufan yin azumi kuma fadalan da ke cikin yin azumi. Wannan shine zancenmu, da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu. Na'am.
Agyidiefoɔ, saa mmerɛ yi, nea ɛda yɛn anim a yɛbɛka ho asɛm kakra yɛ saa bosome yi a yɛwɔ mu yi a ɛyɛ Akɔnkyen bosome. Na wokɔ Qur'an mu a, Nyankopɔn kasa kyerɛ yɛn, ɔsɛ agyidiefoɔ yi, saa mmerɛ yi mayɛ nhyɛ ama mo a ɛyɛ akɔnkyen, sɛdeɛ wɔn a adikanfoɔ no mede hyɛɛ adikanfoɔ no mu no, saa nso so na mo nso so mo mmerɛ aduru so a mede ahyɛ mo.
Kan haka idan kuka yi azumin za ku samu tsoron Allah.
Sɛnea moyɛ, mokye no kɔm no a, mobɛnya nyamesuro.
Ibadallah, ya ku bayin Allah, wato a azumi da muke yin, kowane ibada da Allah ya shar'anta bayinsa su yi, akwai manufa. Abinda Allah ke son mu da shi shine mu samu takawa. Idan ka dubi ibada ta sallah, Allah ya shar'anta mana da yin sallah cewa idan muka yi sallah za mu samu takawa. Sai Allah ce, "Wa aqimus salata wattaquhu." Ku yi sallah domin ku samu tsoronsa. Mutum ya yi sallah sai ya samu tsoron Allah. Manufan da ya sa Allah ya ce mu yi sallah kenan. Idan ka duba ta ɓangaren zakka, Allah ya ce mana mu yi zakka ba don komai ba, sai ce, "Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata." Allah ce rahma na ya yalwata bisa ga dukkan kome ga wa'inda suka yi iman da Allah, suke tsoron Allah, sa'an nan kuma wa'inda suke ba da zakka. To wannan ya nuna mana cewa ibadodin da Allah ya shar'anta mana duka yana bukatan tsoron Allah daga gare mu. Idan ka dubi ta ɓangaren hajji, Allah ya ce mana: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj, وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji yana daga cikin watanni sanannu. Faman farada fihinna alhajja, wanda Allah ya wajabta shi zai hajji a cikin wa'annan watanni, fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj, kada yayi rafathu, bi ma'ana ya hada matansa, bi ma'ana yayi jima'i da matansa a yayin da ke cikin hajji. Kada yayi wato jidal, shine jayayya, kada yayi aikin banza na sabon Allah fil hajj. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da Allah kuke yi domin bautan Allah, ya'lamuhu Allah, Allah ya sani. Daga nan shi Allah ce wa tazawwadu, ku nemi guzuri, ku nemi guzuri idan za ku hajji. Kowane irin shirye-shirye da mutum zai yi zuwa hajji duka ya nema. Shi Allah ce fa inna khairaz zadi at-taqwa. Allah ce ku sani fa mafi kololuwan guzurin da mutum zai yi zuwa hajji shine at-taqwa, shine tsoron Allah. Wannan ya nuna mana cewa ibadodin duk gaba dai da Allah ke shar'anta mana yana nufin mu da mai da tsoron Allah, mu samu tsoron Allah a cikin wa'annan ibada. Idan muka dubi ibada ta wato layya, layya idan mutum ya yanka dabba a lokacin da za mu muna idi, shi Allah ya ce mana: "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Allah ce ba yana bukatan naman ba ne ko yana bukatan jinin ba ne. To me Allah ke buƙata gare mu? Muke doka kuɗin mu masu yawa mu sai dabbobi mu yanka. Allah ce walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Allah yana bukatan tsoron Allah ne daga gare ku. Wannan tsoron Allah nan shi Allah ya kiraye mu'minai ya ce ga azumi, ga ibada ta azumi ku yi. Idan kuka yi wannan azumin nan kun samu tsoron Allah. Allah ya kara muna tsoronsa. Na'am.
Na ɔdasani abrabɔ a Nyankopɔn bɔɔ wo baa wiase no, dwumadie bi a Nyankopɔn de ama wo biara no, ɔde ama wo sɛnea ɛyɛ wo mfasoɔ a ɛbɛma woanya nyamesuro, ɛbɛma woanya ahoteɛ wɔ w'abrabɔ mu. Deɛ ɛdi nkan, Nyankopɔn kyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ asɔre, na asɔreyɛ no ɛbɛma woanya nyamesuro wɔ w'abrabɔ mu. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso so no, agyapadeɛ a wopɛ no, nea woanya no, Nyankopɔn sɛ yi emu bi na fa bɔ afɔdeɛ ma Nyankopɔn. Na saa afɔrebɔ no na ɛbɛma woanya nyamesuro wɔ mu. Na ɛno firi hɔ nso so a, Hajj a yɛrekɔ yi, Nyankopɔn sɛ mmerɛ a mokɔ Hajj no, mo Hajj hɔ a mokorɔ no, mokɔ Hajj hɔ a, monyɛ mo biribiara yie. Ɛnneɛ a yɛabrɛ mo, mommra. Baabi a yɛsɛ monkɔ no, mma monkɔ. Nea yɛsɛ mo monyɛ no, mma monyɛ. Ɛfiri sɛ, wei mu nyinaa a yɛabra mo no, ɛbɛma moanya nyamesuro. Sɛ yɛba mmerɛ a yɛba bɛgu dwonwi a yɛgu dwonwi no a, dwanwi no a yɛreguo no nso so no, Nyankopɔn se, monyɛ nyamesuro wɔ mu. Ɛnyɛ mogya no a mohwie agu, aboa no mogya no na Nyankopɔn hwehwɛ, ɛna ɛnyɛ nam no na Nyankopɔn hwehwɛ. Na mmom no, nyamesuro no a mode bɔ saa afɔdeɛ no, ɛno nko ara na Nyankopɔn hia afiri mo nkyɛn. Ne sɛ nti no, dwumadie biara a Nyankopɔn ahyɛ nipa sɛ ɔnyɛ no, woyɛ a, ɛyɛ nyamesuro na ɛde ma wo. Ɛma wo nyamesuro nso so a, ɛma w'akwan nso so tene yie.
Ibadallah, ya ku bayin Allah, don haka yasa watan Ramadan da ya shiga, da Allah ya kawo mana watan Ramadanun, muna azumi a ciki. Idan muka yi azumin, kowanne ɗaya daga cikinmu ya shiga cikin watan Ramadanan da nufi cewa akwai abin da Allah ke son ya same daga gare shi. Ba haka kawai ka yi azumi ka bar kanka yunwa da kishirwa haka kawai ba, a'a, sagaga kawai haka ba. Allah na da manufa a gare ka. Ka yi ƙoƙari wannan manufan nan Allah ya same shi a gare ka, shine at-taqwa, shine tsoron Allah. Don haka yasa Allah ya ce mana, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, shi ke la'allakum tattakuna. Shi Allah ya ce mana ayyaman ma'dudat. Watan nan wato wasu kwanuka ne kidigaggu, ba wai za ka yi haka kawai baka san inda za ka kare ba.
Akwai wasu kwanuka ne da in ka soma za ka samu karshen sa. Sai Allah ya ce ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda Allah ya sa watan ya zo ya same shi yana mai rashin lafiya ko yana matafi, to ya kidiga waɗannan kwanukan da ya yi cikin rashin lafiyan ko yana cikin tafiyan nan, shi ya biya su bayan watan Ramadan. To kaga wannan sauki ne da Allah ya kawo mana a cikin watan Ramadan. Ubangiji Allah yana son mu da tsoron Allah. Idan muka samu tsoron Allah nan, bukatunmu ya biya duniya da lahira. Wannan shine muke son jama'a dukkan mu gaba dai mu sarkaka zukatanmu, mu yi ibadan ba don komai ba saboda Allah, don mu samu tsoron Allah, don mu samu takwa, kiyama kuma masu tsoron Allah suna masu shiga aljanna. Allah ya kara mana imani. Na'am.
Na saa mmerɛ yi a yɛwɔ bosome a yɛwɔ mu yi yɛ akɔnkyen bosome. Na akɔnkyen no nso so no, Nyankopɔn se, ɛnyɛ yɛn ɛna yɛyɛ abɔdeɛ a ɛyɛ akɔnkyen no ɛhyɛ aseɛ afiri yɛ so. Na mmom yɛn nana nananom a wɔatwam korɔ no, wɔn na ɛhyɛ aseɛ ansa na ɛreba abɛduru soɔ. Na ɛduru yɛ so deɛ a, Nyankopɔn se wɔnhia hwee mfiri ɛyɛ yɛ ho. Na mmom no, akɔnkyen no a yɛrekyen no, ɛbɛma yɛ nyamesuro. Ɛnna ɛbɛma yɛ nyamesuro. Nyamesuro no ɛna Nyankopɔn ɛpɛ afiri yɛn nkyɛn. Ɛnyɛ yɛdidie, ɛnyɛ yɛ biribiara. Na mmom no, akɔnkyen no a yɛrekyen no, sɛdeɛ yɛde nyamesuro bɛyɛ ehunu sɛ saa ɔkwan wei sɛi ɛna yɛfa so a Nyankopɔn akyerɛ yɛn sɛ yɛmfa soɔ no, ɛno nko ara ne deɛ Nyankopɔn ɛrehwehwɛ afiri yɛn nkyɛn.
Ibadallah, ya ku bayin Allah, idan muka dubi Allah ya wasafa wasu mutane siffofinsu, ya yabe su a cikin Alkur'ani. Shi yana bukatan mu kamanta kanmu da wayannan mutane. In ka dubi Suratul Bakara tun farkon sa, shi Allah na gaya mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikuna والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allah ya ce alif lam mim. Wannan Allah kawai ya san abin da yake nufi da wa'annan harfofi guda uku. Sha Allah ke zalikal kitab, wannan littafi Alkur'ani, la raiba fihi, ba kokonto, babu shakka a ciki. Duk abin da za a gaya mana daga Alkur'ani duka babu shakka a ciki. Ya ke bawon Allah, ya ke musulmi, ya ke musulma, idan ka ji Alkur'ani ana magana da Alkur'ani ko Allah yana magana, kar ka yi shakka da labari duk abin da Allah ya gaya maka cikin Alkur'ani. Sha Allah ya ce mana zalikal kitabu la raiba fihi, shi ke hudan, shiriya ne, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Allahu akbar. Kan wannan tsoron Allah nan, shi Allah ya yabi masu tsoron Allah. Shi Allah na son in muka yi azumi mu samu tsoron Allah. Shi Allah ya kirga wasu ababen da ake yi a zama mutum ya samu siffa na tsoron Allah. Shi Allah ya ce mana hudan lil muttaqin, yake shiriya daga masu tsoron Allah. Su wani masu tsoron Allah nan? Shi yake alladhina yu'minuna bil ghaibi, ce su ne wa'inda suka yi imani da gaibi. Ma'anarsa suka imani cewa akwai Allah, suka imani cewa akwai mala'ikun Allah, suka imani cewa akwai aljanna, suka imani cewa akwai wuta, suka imani cewa akwai kabari, suka imani cewa akwai azabar kabari. Abinda ba su gana ido ba, amma sun imani, yu'minu bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Masu takawan suna kuma sayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfikuna. Haka kuma abinda Allah ya azurta musu na arziki, abinda Allah ya ba su, yunfikuna, suna cire, suna bayarwa. Jama'a, wanga daga cikin siffofin masu tsoron Allah kenan. Allah ya kara mu na tsoronsa. Na'am.
Na wokɔ Quran chapter 2 na ɛfa ɛdi kan ɛkɔ, Nyankopɔn ɛkasa, wɔse wahu saa nwoma yi a ɛyɛ Quran, wɔse ɛyi biara nnim a wobɛdi ho akyinnyeɛ, akyinnye biara nni ho sɛ ɛyɛ nwoma a ɛyɛ ɔtenenee nwoma a onipa wodi so a, kyerɛ sɛ w'akwan nyinara ɛyɛ ɔtenenee kwan. Sɛ nti no, ɛma onyamesuro, ɛma onyamesuro no esi pi, ɛma biribi biara nso so esi pi. Ne sɛ nti no, kyerɛ sɛ Quran ne kasaa mu no, ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a Nyankopɔn de biribiara ahinta nipa, na mmom no, saa nyamesuro no a wobɛma no, Wobɛnya wɔ saa ayi Nyame mu no, ɛbɛma wo biribiara nso so ayɛ frɔmfrɔm atene yie pɛpɛɛpɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso so no w'akwan no ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ yie ama w'abrabɔ nso so asi wo pie.
Ibadallah, ya ku bayin Allah, Ubangiji Allah yana ba mu siffofin masu tsoron Allah, shi yana so mu ma mu shiga a ciki. Shi Allah ya ci gaba da gaya mana cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, masu tsoron Allah, masu takawa, har wayo su ne wa'inda suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablik, suka kuma imani da abin da aka saukar zuwa ga wa'inda suka shuɗe gabaninka, wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Game da lahira kuma su masu tsoron Allah suna yadda, suna imani. Sai Allah ce mana ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗanga suna da shiriya daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗanga su ne waɗanda suka samu babban rabo. Ya ku bayi Allah, wanga rabon ne shi Allah na son mu samu, shi yake mu yi azumi domin mu samu takwa. In ka samu tsoron Allah, ka samu babban rabo duniya da lahira. Allah ya kara mu na tsoronsa. Na'am.
Onua, wo nyamesuro a ɛwɔ wo mu no, nyamesuro no a wobɛnya no, ɛyɛ nyamesuro a ɛsom bo wɔ w'abrabɔ mu, ɛfiri sɛ nyamesuro no a ɛdi nkan no ɛne sɛ wosom Nyame. Onyankopɔn a wosom no no, wonhuu no da, nanso wowɔ gyidie wɔ w'akoma mu sɛ Onyankopɔn a ɔyɛ ɔkoro pɛ bɔɔ ɔsoro ne asase no, ɔno na wosom no. Ne sɛ nti no, wosom Nyankopɔn no, ɛma wo nneɛma nyinaa nso so tutu yie. Nyankopɔn baako pɛ na wosom no. Ne sɛ nti no, wosom Nyame no, Nyankopɔn baako pɛ na wosom no. Ne sɛ nti no, saa Nyankopɔn no ɛna ɛtentene w'akwan mu, ɛfiri sɛ wonhunu neɛ ɛyɛ ɛwɔ esum mu, wonhunu, wowɔ sum mu a, deɛ ɛwɔ sum mu no wonhunu, na mmom Nyankopɔn deɛ wɔnim, Nyankopɔn hu. Ne sɛ nti no, wowɔ gyidie sɛ nea woyɛ nyinara Nyankopɔn hu, nea woyɛ nyinara Nyankopɔn hu, baabi biara a wobɛwura biara no, Nyankopɔn n'ani tua wo. Ne sɛ nti no, ɛbɛma woanya gyidie bi wɔ wo mu ama woayɛ nea ɛfata, ayɛ ama woayɛ nea nso so a ɛyɛ a ɛbɛsɔ Nyankopɔn ani.
Ibadallah, ya ku bayin Allah, ya kuma sauraron mu, an samu hadisi daga Mu'az bin Jabal, yadda Allah tabbata a gare shi, yana cewa yunadi yawmal qiyamati ainal muttaqun. Za a yi kira ran tashi alkiyama, ana cewa ina masu tsoron Allah, ina masu tsoron Allah. Fayakumuna fi kanfin min arrahman, sai su tashi daga cikin taska na Ubangiji arrahman. La yahtajibu anhum wala yastatur, babu wani shamaki tsakaninsu da ubangijinsu. Lokacin na faqalu lahu, sha'a ce da su, manil muttaquna, su wane ne masu tsoron Allah, su wane masu Allah da Allah ke kira ainal muttaquna? Qala qaumun ittaqu shirka, sha ce su ne mutanen da suka kiyaye shirka, suka kiyaye hada Allah da wani abu a cikin bautansu. Shirka haramun ne. Wa ibadatul awthan, mutane ne waɗanda suka kiyaye bautan gumaka, turaye da makamancinsu. Wa akhlasu lillahi bil ibada, suka kuma kadaita Allah da bauta. To waɗanga su ne almuttaquna, su ne mutanen da Allah zai kiraye su da tasar kiyama ya ba su aljanna kyauta. Allah ya sa mu kara tsoron Allah, Allah ya kara mu imani. Na'am.
Awieeɛ mmerɛ no, Nyankopɔn hyehyɛ nnipa nyinaa awie a, Onyankopɔn wɔ ne fie a wahyehyɛ ato hɔ ama agyidifoɔ de ama nyamesurofoɔ. Na wɔn a ahemfoɔ ne agyidiefoɔ ne nyamesurofoɔ, wɔn a wɔn anya nyame foforɔ biara anka Nyankopɔn ho. Wɔn nim sɛ Onyankopɔn yɛ baako pɛ. Onyankopɔn na ɔbɔɔ ɔsoro ne asase. Onyankopɔn na ɛbɔɔ mu nneɛma nyinara. Ɔna ɔbɔɔ ɔno nipa no a ɔte hɔ no, Nyankopɔn na ɛbɔɔ no. Wɔanyɛ nyame foforɔ bi anka ne ho. Biribi a ɛbɛto no biara, wɔnim sɛ ɛyɛ Nyame. Wankɔ baabi biara ankɔ abisa, wankɔ baabi biara ankɔpɛ mmoa, na mmom ne mmoa nyinaa firi Awurade. Na saa mmerɛ no, Nyankopɔn bɛbusa sɛ wɔn saa nnipa no wɔn wɔ he? Saa mmerɛ no, Nyankopɔn bɛhwɛ wɔn nyinara na ɔde wɔn akɔ paradiso ama wɔn nso so akɔ akɔdi nea ne dwuma a wɔn diiɛ a nyamesuro no a wɔn nyaeɛ no, wɔn akɔ akɔdi ɛho mfasoɔ. Ne sɛ nti no, ɛna ɛwɔ sɛ onipa biara, ɛwɔ sɛ wonya nyamesuro wɔ w'abrabɔ mu na hunu sɛ Onyankopɔn yɛ baako pɛ. Onyankopɔn na ɛyɛ Onyankopɔn a yɛsom no a yɛnya mfasoɔ. Onyankopɔn ne ba Onyankopɔn baako pɛ A wode wo werɛ hyɛ ne mu a wonhwe ase da. Ne saa nti no na ɛtwa sɛ ɛwɔ sɛ yɛnya gyidie wɔ Nyame mu wɔ akwaneasa nyinaa mu.
Ya ku bayin Allah, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, ya da Allah tabbata gare shi, ya ce Annabi ya karanta aya da Allah ya ce, "Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Annabi ya karanta wannan aya, sai ya ce, thumma qala, "Ya Aba Dharr, law anna an-nasa kulluhum akhadhu biha lakafatuhum." Da Annabi ya karanta wannan aya ya ce, "Wa man yattaqillaha," wanda yake tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah ya sanya masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah ya azurta shi ta inda bai tsammani ba. Da Annabi ya karanta wannan aya, sai ya ce ma Abazar, yake, "Ya Abazar, law anna an-nasa kulluhum akhadhu biha lakafatuhum." Yake da mutane duka sun riƙe wanga aya, suka riƙe tsoron Allah a cikin lamuransu, lakafatuhum, da lamuransu duka ya ishe su. Bi ma'ana da sun dace duniya da lahira. Domin Allah ya ce mana, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," wanda ke tsoron Allah, Allah ya sanya masa mafita, mafaka. Inda ka shiga cikin matsuwa, ka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin kunci, kana da tsoron Allah, Allah ya ce ya doki alkawali ya kawo maka mafita. Haka nan kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta ka ta inda kai kanka baka yi tsammani ba. Me ya kawo wannan? Saboda tsoron Allah. To haka yasa ya ku bayin Allah, kan wannan tsoron Allah yasa Allah ke son bayin Allah, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su samu shi, Allah ya shar'anta musu da yin azumi. Shi ke da su kuka yi azumi, la'allakum tattakuna, kun samu takawa, kun samu tsoron Allah. Shi yasa azumi da muke cikin ga, kada ka yadda ka yi azumi, azumi zai kare baka samu takawa ba, baka samu tsoron Allah ba, kai kawai ka shiga ciki har aka fita, baka samu ƙari cikin imaninka ba, baka samu ƙari cikin tsoron Allahnka ba, baka samu ƙari cikin bin Allahnka ba. A'a, in kai haka na to azuminka bai samu shiga ba. Manufan da Allah ke so da kai ka yi azumin nan, wato kai baka samu ba, domin Allah na son bayan azuminka ka samu tsoron Allah. Allah ya kara mana imani. Na'am.
Onyankopɔn kasa wɔ Qur'an mu mmerɛ a Ɔkɔmhyɛni sallallahu alaihi wasallam ɔkenkan saa chapter wɔ Qur'an mu no, na ɔse, agyidiefoɔ, obi biara a ɔwɔ gyidie na ɔbɛgyina pintinn wɔ ne gyidie mu, ɔbɛgyina Nyame mu wɔ ne biribiara mu no, ɔso Nyankopɔn ɛbɔ n'aba so, abasobɔ akyi no, Nyankopɔn hyehyɛ nneɛma pa ma no ɛwɔ baabi biara a ɔbɛwura biara, baabi biara a ɔhaw anaasɛ ahokyerɛ, mmerɛ bi a ɔbɛkɔ ahokyerɛ mu no, Nyankopɔn bɛyi no afiri ahokyerɛ mu. Mmerɛ bi biara a ɔbɛkɔ osum mu no, Nyankopɔn bɛyi no afiri saa sum no de no aba ɔhan mu. Wei kyerɛ sɛ onipa, onyamesuro ɛbɛyi wo afiri nneɛma pii mu. Sɛ wonya nyamesuro a, Nyankopɔn bɛyi wo afiri nea bɔne mu. Sɛ wonya nyamesuro a, Nyankopɔn bɛtenetene w'akwan ama wo. Mmerɛ a ahokyerɛ bɛba wo ho so biara no, Nyankopɔn nso so bɛyi saa ahokyerɛ no ama wo nso so woanya wo fahodie.
Ya ku bayin Allah, idan muka lura da Alkur'ani da Allah ke mana magana game da azumi, ƙarshe sai Allah ya mana zance a cikin wato batun azumin, inda Allah ke gaya mana, "Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha. Sai Allah ce, "Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi," sai ce, "la'allahum yattaqun." Daga nan shi Allah ya ce haka nan Ubangiji Allah ke bayyana ayoyinsa akan mutane domin su samu tsoron Allah. Allah ya soma da cewa, "Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum," sai ce, "la'allakum tattakuna." Daga nan kuma ƙarshe Allah ya ce mana, "Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaquna." Da farko Allah ya soma da tsoron Allah, da ƙarshe kuma Allah ya cika da ayoyin azumi da mai da tsoron Allah. Wannan nuna mana cewa kaman wato abin da ake buƙata gare mu a cikin azumin shine takwa, shine tsoron Allah. Allah ya kara mana tsoronsa. Na'am.
Saa mmerɛ yi, deɛ Nyankopɔn apiri ɛpɛ firi ɔdasani nkyɛn, ɛno ara ne nyamesuro no. Ne sɛ nti no, akɔnkyene a woyɛ no, wo nyamesuro a ɛdi kan no, ɛno ne ɛyɛ fapem ɛwɔ saa akɔnkyene a woyɛ. Nyankopɔn ɛnhwɛ wo biribiara, na mmom no, nyamesuro no a woanya a wode ɛyɔ saa akɔnkyen no, ɛno ɛne Nyankopɔn ɛhwɛ. Ne sɛ nti no, mfitiaseɛ ɛyɛ nyamesuro, ɛna awieeɛ nso so ɛyɛ nyamesuro. Obi biara a wobɛyɛ nyamesuro ɛwɔ w'abrabɔ mu, wobɛyɛ nyamesuro ɛwɔ biribiara mu no, obi biara nso so esi wo yie.
Ya ku bayin Allah, idan muka dubi tsoron Allah, idan mutum ya samu tsoron Allah, wato yana da amfani da yawa da yake samu. Yana samun amfani. Daga cikin amfanin shine yana samun kiyayewan Allah. Yana samun kiyayewan Allah. Kiyayewan Allah shine Allah zai kiyaye shi a wannan rana cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Allah ya ce mana, in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ke idan kuka yi haƙuri, kuka yi tsoron Allah, Allah ke la yadurrukum kaiduhum shay'a. Makirkin duk mai makirki ba zai cutar da kai da komai ba, matuka kana da tsoron Allah. Allah ya kara mana tsoron sa. Na'am.
Onua, nyamesuro ɛyi nipa firi nneɛma pii mu. Onyankopɔn se, wo nyamesuro bɛyi wo afiri nneɛma pii mu. Mmerɛ biara a yɛabɔ pɔbɔne biara wɔ wo ho no, ɛsɛ nyamesuro no a wowɔ no nti no, Nyankopɔn bɛyi wo afiri saa ɛpɔbɔ no a yɛabɔ afa wo ho no, Nyankopɔn bɛyi wo afiri mu. Na nyamesuro no, ɛyi ɛde ɛma nipa di yie. Nyamesuro no, ɛde nipa kɔ yie. Nyamesuro nso so no, ɛtenetene nipa wɔ n'akwan mu nyinara. Esiesie akwan nyinara ma ɔdasani biara. Ne sɛ nti no, sɛ wonya nyamesuro wɔ obi biara mu a, obi biara nso so si wo yie.
Ya ku bayin Allah, tsoron Allah yana sa mutum ya samu wato son Allah, mahabbatullah, samu son Allah. Allah ya ce mana, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah. Shi yasa Allah na son ya so mu, sai ya ce ga azumi mu yi, mu samu takawa, sai mu samu cikin waɗanda Allah ke son su. Allah kara mana tsoron sa. Na'am.
Onua, onyamesuro, Nyankopɔn ɛpɛ obi a osuro Nyame. Wosuro Nyankopɔn a, nneɛma pii, w'akwan pii ɛtɔ yie ɛma wo. Ne sɛ nti no na ɛwɔ sɛ mmerɛ biara no, wonya nyamesuro. Wonya nyamesuro nso so a, Nyankopɔn ɛdɔ wo. Sɛ Nyankopɔn dɔ wo nso so a, ɛno kyerɛ sɛ wodeɛ woanya wiase biribiara. Nyankopɔn dɔ wo a, wo biribiara asi pi. Nyankopɔn dɔ wo a, wo biribiara atenetene. Nyankopɔn dɔ wo a, wo biribiara nni hɔ a ɛnnɛ yie. Nyankopɔn dɔ wo a, wo biribiara ɛda yie a biribi biara a wobɛfa biara no, Nyankopɔn ahobanbɔ ɛda wo so.
Ya ku bayin Allah, Allah na gaya mana cikin Alkur'ani cewa idan mutum yana da tsoron Allah, Allah na girmama shi. Allah ke inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a wurin Allah su ne masu tsoron Allahnku. Ka gani ko, da yake Allah na son ya girmama ku, ya ba ku daraja, shi Allah ya shar'anta ibada domin ku samu tsoron Allah. Idan kuka samu tsoron Allah, Allah zai girmama ku. Allah kara mana tsoron sa. Na'am.
Nyankopɔn nhyehyɛeɛ a wayɛ a onipa ɔdasani wobɛsom wo Nyame no, ɛno bɛma wo nyamesuro ama Nyankopɔn nso so anya ɔdɔ sononko bi ama wo. Ne sɛ nti no, mmerɛ biara a wosom Nyame a wowɔ wo nyamesuro no, wode nyamesuro na ɛsom wo Nyame no, ɛma wo ne wo Nyankopɔn ntam no, twaka bi da wo ne wo Nyankopɔn ntam a ɛyɛ ɔdɔ pa, a ɛyɛ ɔdɔ a ɛsi pi wɔ Nyankopɔn ɔdɔ a ɔde ɛdɔ wo.
Bayan haka, ƙarshen zancenmu, tsoron Allah shi ke masu tsoron Allah su masu shiga aljanna. Masu tsoron Allah su masu shiga aljanna. Shi sa Allah ke gaya mana, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Idan kiyama ta yi, a yayin da kowane ta fama ya ƙetare sirati, Allah ke lokacin da za mu zo mu tsirar da masu tsoron Allah. Thumma nunajji alladhina taqaw. Allah ke sa'an nan mu zo mu tsira da masu tsoron Allah domin samu shiga aljanna. Don haka yasa karatunmu, ina jin nan ga za mu tsaya da karatunmu. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace. In Allah ya yarda za mu sake mu dawo kuma wani kare na biyu. Ni da kuke saurara na sunana Malam Abubakar Abdulkarim, malaminmu mai tarjama cikin yare Asanti, Malam Yunus. Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya sa azumi ya zama mana abin ceto wanda za mu shiga aljanna ran tashin alkiyama. Muna fatan yan Hijira TV kuma Ubangiji Allah ya taimake su tun daga Producer da managers da wanda suka taimaka har wanga karatu yana zuwa gare mu. Muna fatan Allah saka kowa da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.